Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da gabatar da waɗannan lakcoci da wannan cibiya mai albarka take shiryawa, inda wannan shine karo na shida da za a gabatar da irin waɗannan jerin lakcoci, wanda a yau insha Allah za mu saurari bayanai da suka shafi hanyoyin da za a bi a magance hassada da kuma kambun baka. Akwai manyan malamanmu masu girma guda biyu, da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Dr. Malam Nazifi Inuwa, waɗanda za su yi mana bayanai akan waɗannan maudu'ai guda biyu, inda da farko babban malami Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi za mu fara saurara, wanda zai gabatar mana da bayani a dangane da abin da ya shafi hassada ɗin da kuma hanyoyin da za a bi a magance ta, tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yin aiki da abubuwan da za mu saurara. Amin. Akaramakallah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba, wannan cibiya ta Darus Sunna Nabawiya Foundation tana shirya waɗannan wato laccoci da muhadarori domin faɗakarwa da nusantarwa da jan hankali domin gina rayuwa mai albarka, mai alheri da kuma samun rabon duniya da lahira. Allah ya sa muna da rabo. In ba ku manta ba, baya kaɗan mun gabatar da wata lacca mai taken addu'a da ladubba da hanyoyin yin addu'o'i. Sannan muka yi wata mai taken sihiri da makircin wato bokaye, wanda a ciki mun muku bayani hanyoyin da ake bi ake ƙulla mutane sihiri, sannan kuma an faɗi yadda ake gane bambanci tsakanin ciwo da sihiri da kuma hanyoyin da za a tsare kai kafin sihirin ya faru. Idan kuma sihiri ya faru, ga hanyoyin da ake bi domin a nemi magani. To, daga cikin abubuwa masu tada hankali a wannan zamani waɗanda su ma ake amfani da su wajen a cutar da mata da maza da ma addini baki ɗaya, shine matsala akan abin da ake kira kambun baka, ko abin da ake fassarawa a wasu lokuta da mayu ko maye. Wanda rannan na ga wani bidiyo ana ta jibga wani mutum a Katsina, ana sai ya tsallaka wata mata, sai fadawa su ɗauko su cillo shi ta nan, a ɗauko shi a cillo shi ta nan, ƙarshe aka ce wannan mata ta tashi. To idan irin wannan abubuwa sun faru, kambun bakan ne ko maitan ne ko ma meye, me ya kamata a ce wato an ɗauki mataki da ya dace da shari'a? Sannan akwai wani mummunan ciwo, shine hasada. Za mu ga a cikin Falaki da Nasi akwai wa min sharri hasidin iza hasada, da sharrin mai hasada idan ya yi hasada. To me yasa Allah ya sa cikin abubuwan da za a nemi tsari da su akwai hasada? Yana ya nuna hasada wani mugun ciwo ne, wanda aka jarabci mutum da ciwon hasada sai ma ya mutu, ko ya kamu da ciwo, ai ta shan magani, ai ta operation, ai ta auna kwakwalwarsa, nan kwa ciwon hasada ne ya kama shi. To wani kuma yana ma wani hasada. To hasada babban musifa ce, babban bala'i ne, kuma ya kamata a nemi tsarin Allah daga hasada, kakkayi kada a yi maka. To sannan Ni zan gabatar mana da bayani yanzu akan menene hassada ɗin, kuma wace hanya ake bi a tsare kai daga hassada, kuma ya za ka yi kakka zama cikin waɗanda suke wa wani hassada, domin babban musifa ce mutum ya samu kansa cikin hassada. Allah ya siffanta Yahudawa da hassada, ya ce hasadan min indi anfusihim min ba'd ma tabayyana lahumul haqq. Hassada ce daga gare su bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Haka ne ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, ko suna yi wa mutane hassada ne bisa abin da Allah ya ba su na daga falalarsa. To saboda haka za mu ji wannan babban musifa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ciwon da ya halakar da wanda suka gabace ku shi ma ya rarrafo cikinku, shine hassada da jin haushin juna. Ya ce idan mutum yana wa wani hassada, ana share addininsa gaba ɗaya, kamar yadda ma'aski yake yi wa mutum kwalkwabo. Haka zai wayi gari, yadda wanda aka wa kwalkwabo kansa ba su ma, shi ma haka zai wayi gari babu addini tare da shi. Saboda haka za mu ji kashe-kashen hassada da kuma hanyoyin da ake bi a tsare kai daga hassada, da ma me yake jawo a yi wa mutum hassada ɗin ko mutum ya jarabci da hassada. Abin da dai malamai sun yi ta bayani dogo akan ta'arifin ma'anan hassada a tsagwaron harshen Larabci da kuma ma'anan hassada a fassarar malamai. Amma a taƙaice dai za mu iya kasa hassada zuwa kashi biyar don a ji sauƙin riƙewa. Kashi na farko, ka ji cewa idan Allah ya yi wa wani ni'ima, sawa'un ni'iman nan ta kuɗi ce, ni'iman nan ta ilimi ce, ni'iman nan ta sarauta ce, ni'iman nan ta wani fasaha ce, ko ƙoƙari ne, ko kyau ne ma, ko wata ɗaukaka Allah ya ba mutum, ka dinga jin ina ma Allah ya ƙwace wannan abin, ko da kai bai baka ba, Allah ya ƙwace abin daga hannunsa. Wata ce Allah ya jarabce ta, ta fi ki kyau, sai kike addu'a Allah ya jarabce ta da ciwon zanzana, ya sa mata wato ƙuraje su fito su yi mata danya da abin nan domin ta muni. Ko kuma wata a ajin ku ta fi ki ƙoƙari, ki ce Allah ya jarabce ta da wato rashin fahimta, ta dawo ba ta ganewa. Ko kuma wato wata ta yi kuɗi, ko wata ta yi aure, ki ce ina ma auren ya mutu ko mijin ya mutu. Ko wanda Allah ya jarabce ta da haihuwa ‘ya'ya, ki ce ina ma su haukace ko su lalace ko su ƙi tarbiyyantuwa. Ko ta Allah ya jarabce ta da ilimi, ki ce ina ma ta koma jahila. To wannan shine mafi muni a cikin hasada. Ka dinga fatan wata ni'ima da Allah ya wa ɗan uwanka ta gushe gaba ɗaya. Kawai abin da Bahaushe yake cewa ta fashe kowa ya rasa. Nau'in hasada ta biyu, ka dinga fatan ni'imar da Allah ya yi wa wancan a ƙwace a baka. Ina ma ni'imar da Allah ya yi wa wani za a ƙwace a bani. Kun ga ta farko ta watse kowa ya rasa ne. Na biyu kuma kai burin cewa abin nan da aka bashi, ina ma ni a bani ilimin ita ta koma jahila. Ina ma ni a bani ɗaukaka ita ta koma makaskanciya. Ina ma ni a bani kyan ita ta koma mummuna. Ina ma ni a bani fasaha ita ta koma daƙiƙiya. Ina ma ni aka ba ‘ya'ya ita ta koma mai wabi. Ina ma ni aka ba kaza ita ta koma kaza. Ki dinga mata fatan ci baya, ke kuma kina wa fatan ki ci gaba. To wannan shi ma nau'i ne na hassada. Sannan na uku a cikin nau'in hassada shine mutum yana cikin bala'i ka dinga fatan ya zauna a haka. Wani yana cikin talauci, ciki Allah bashi cikin talaucinsa, kada ya fita daga talaucin. Wato yana cikin wata musifa, ko yana da ciwo, kai fatan kai ya warke. Ko yana da talauci, kai fatan kai ya arziki. Ko yana cikin jahilci, kai fatan kai ya ilimi. Ko yana cikin wata larura, kai fatan ya zauna a haka. Wato ita wannan nau'in hassadar, wato ba so kake mutum ya samu ba. Kamar yadda aka ce wani ya je wai yana roƙon Allah ya bashi mota, sai yake kwatanta Allah, Allah, sai yake nuna sitiyari. So ne yana kusa da shi sai ya ce, "Allah keke, Allah keke za ka bashi." Yace, "Haba bawan Allah, wajen Allah ma sai ka mun hasada, sai ka mun baƙin ciki, sai ka mun bukulu. Ba fa kai na roƙa ba, Allah ma da na roƙa sai ka mun hasada cewa keke zai bani." To saboda haka akwai wanda shi baya so wani ɗan uwansa ya ci gaba ko ya samu wani alheri. To sannan hasada ta huɗu shine inda malamai suke ganin wannan ba hasada ba ce kai tsaye. Misali, Sai kika ga wance tana da ilimi, kika ce Allah ka bani ilimi irin na wance, kai ma ka ban mata nata, ni ma ka bani irin nata. Kin ga wannan ana kiransa gibda. Wato biki yi fatan nata ya gushe ba, amma kina fatan ki samu irin nata. Wannan babu laifi dan kaga dan uwanka da alheri, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hasada sai a cikin abu biyu. Kaga Allah ya ba mutum ilimi yana amfani da ilimin, kai fatan Allah ya baka wannan ilimin. Ko Allah ya bashi wata fasaha ko wata dukiya, yana amfani da dukiya wajen taimakon addinin Allah, kice ina ma Allah ya bani kuɗi irin wanda ya ba Nana Khadija, ni ma na yi wa musulunci hidima irin yadda Nana Khadija da ta samu kuɗi ta wa musulunci hidima har ta karɓi satifiket ɗin aljanna tana duniya. Ina ma Allah ya bani ilimi irin na Nana Aisha, ni ma na wa musulunci hidima da irin ilimin da Allah ya ba Nana Aisha ta wa musulunci hidima. Kinga wannan ba hasada bace. Ko ki ce Allah ka bani wato fasaha da ilimi irin na Nana Asma'u yar Sayyidina yar Shehu Usman dan Fodiyo, ni ma na wa musulunci hidima yadda ta yi. Wannan ba hasada bace, gibda ce, fata ne na gari. Da haka wannan hasada ake kiranta a harshen Larabci, amma kuma tunda baka yi fatan na ɗan uwanka ya gushe ba, kuma baka yi fatan a ƙwace nasa a baka ba, ko baka yi fatan nasa ya ruguje kai ka samu ba, to malamai suka ce a nan babu laifi idan ka nuna kwaɗayinka ko ƙwalamarka ko sa ranka a cikin abin da kaga ɗan uwanka yana da shi, ka yi fatan kai ma a baka irinsa ba tare da an ƙwace nasa ba, suka ce wannan babu laifi. To sai kuma hassada ga maƙiyin Allah. Malamai sun ce ita wannan hassada ana santa. Mutum ne Allah ya bashi kuɗi yake cuta addini, sai kai addu'a Allah ya tsiyata shi. Wannan addu'a ta yi kyau. Ko wani Allah ya bashi ilimi sai yake ɓatar da mutane, sai ka roƙi Allah ya ƙwace ilimin. Ko kuma wata aka jarabce ta da kyau sai ta zama karuwa, kika ce ina ma Allah ya jarabce ta da wani ciwo don ƙwaya guje ta. To malamai suka ce a inda kake yi wa wani maƙiyin Allah da kaga Allah ya masa ni'ima yana amfani da ni'imar yana cutar da addini ko yana cutar da al'umma ko yana yaƙi da musulunci, dan kayi addu'a ko kayi fatan ni'imar da aka masa ta gushe, wanda ba ma shi aka so ba, kai addu'an Allah ya shirye shi, shine a matakin farko. Amma idan wannan bata ci ba, ka iya roƙon Allah in dai ka san zai amsa maka, ya ƙwace wannan damar da shi mutumin ya samu wanda yake amfani da ita wajen halakar da mutane. To da haka kin ga a nan hasada ta zama guda ɗaya ce kawai, wato wacce ba hasada ba ita ce gibda, ɗaya kuma wajibi ne ma mutum ya yi ta, uku kuma haramun ne mutum ya yi. To tunda hasada tana da muni ƙwarai da gaske, me yake jawo hasada? Malamai sun ce abubuwan da yake jawo wani ya wani hasada abubuwa ne guda shida. Na farko, idan akwai ƙiyayya da gaba tsakaninku da wani, to sai ya zama yana kushe ka, yana ta ɓata ka. Kuma idan gaba ta yi tsanani, dama ai abokin gaba baya faɗa alheri akan abokin gabarsa. Ba yadda za a yi da wance da wance ba sa shiri, ko da wane da wane ba sa shiri, ka faɗi abin alheri a kansa in ba tsoron Allah gare ka da yawa ba. Sannan abu na biyu, san duniya shi ma yana kawo hassada. Idan dama hassada mafi yawa an fi yin ta akan duniya, to idan mutum san duniyarsa ya zarme, to sai ya zama mai muguwa hassada, baya son kowa ya wuce shi, baya son kowa ya samu, baya son ya ga kowa ya ci gaba a rayuwarsa. Akwai wata mata a zamanin Annabi Suleiman, kowace ta haihu, sai kura ta shigo ta cinye jariri ɗaya. Amma ita babbar ta san nata aka cinye, kawai sai ta tada rigima ta ce jaririnki kura ta cinye, wallahi ba nawa ba. Ta ce wallahi naki kura ta cinye ba nawa ba. Sai suka kama rigima, aka tafi da jariri guda ɗaya gaban Annabi wato a Dauda. Da aka zo gaban Annabi Dauda, Annabi Dauda ya ce to kowace ta yi bayani in ji. To da yake babbar ta fi baki, ta dinga bayani, ga kama ma, ga kala ma, ga yanayi, in ka kalle ni ka kalle ta, ɗakin ta yana bakin ƙofa, nawa yana ciki, in kura ta zo nata ita ce ba ta ɗora shi a tudu. Duk ta bayani sai gamsu, ya ce a ba babbar. Sai Annabi Suleiman ya ce shi kwa da za a ba shi dama da ya ƙara kallon hukuncin nan da kyau, ya ce to bismillah. Sai ce ke yanzu kin tabbatar wannan ne ɗanki? Ta ce eh, shine nawa. Ya kalli ƙaramin ma ce kin tabbatar wannan ne naki? Ta ce shine nawa. To wanda kura ta cinye nawaye? Sai suka shiru. Yace to abin da za mu yi, tunda kowace ta ce wancan ne na kurar shine wanda yake ba nata ba, Kun ga kenan kun haɗu akan wannan naku ne ko biyan. To abin da za a yi kawai a kashe yaron nan, a raba shi biyu, ko ce a bata rabi ta je ta binne. Sai babba ta ce ƙwarai da gaske ya yi daidai wallahi. Sai ƙarama ta ce a ni na haƙura a ban mata. Sai Annabi Suleimani ya ce ƙaramar ce ta haife shi. Ya ce ƙaramar ce ta haife shi. Domin uwa da a kashe ɗanta ƙara ta rabu da shi. So da haka tun da ta nuna tausayi ga yaron, ya nuna ita ce ta haife shi, da haka ya ce a ƙwace daga hannun babbar a ba ƙaramar, ita ce ta haife shi. Kun ga ya amfani da cewa tunda nata ya mutu sai ta yi fatan, kuma wannan ya fi faruwa a 'ya'yan gida ɗaya. Akwai wacce take ba mu labari ta ce a gidansu su shida ne 'yan mata, amma duk sanda saurayi ya sallama da ita ake sallama. Da aka waɗannan guda biyar ɗin, akwai lokacin da wani saurayi ya sallama suka dinga jibgarta, suka dinga dukanta, suka dinga naushinta, suka haɗa mata jini da majina. Fitowar da bata yi ba kenan tunda duk fuskarta ta kunkumbura. Ta ce akwai lokacin da suka yanka mata tafin kafa, aka yi mata ɗinki ta shanya, suka yanyanka shanyar, wata ma ta watsawa kayan nata ruwan batir. Rannan ma na gani a Facebook wata yarinya ita ma wai ƙawayenta guda biyu, wai saboda ta fi su samun samari da masu ƙauna, akan wannan suka samo acid, suka haɗu da ita a hanya suka ce ke ce wanda kullum samari suka zo to magani, kawai suka watsa mata acid ɗin a fuska, naman ta ya dinga kwakwaɓowa daga fuska haka, ya dinga kwakwaɓowa. Kun ga wannan menene? Wannan hasada ce. Sannan akwai wata su biyu suna neman aure, sai ɗaya ta samu miji. To irin abinka da an saba ɗin nan sai ta gayyace ta gidan a matsayin ƙawarta wacce suke tare a da, amma yanzu ita ta yi aure ita ba ta yi ba. Da ta je ta dinga kushe gidan, yanzu ke ana aka ajiye ki, yanzu wannan miji naki, wannan rashin kulawa, yanzu gashi ma ba wuta, ko irin ɗan injin nan bai sa miki ba, nan gurin an ta dinga ziga ta har sai da ta gamsu cewa lallai ta kashe auren nan. Bayan ta kashe auren sai kuma ta dinga buga wancan waya cewa ita ya aure ta. Sai daga baya ta samu labari cewa za a ɗaura aure da wannan ƙawar tata wanda kuma ita ta koro ta daga gidan. To kun ga ashe kenan kina da aure bai kamata ki dinga karɓar shawara daga wanda ita nata auren ya mutu ba ko wacce ba ta yi ba, domin da wuya ta baki shawara ta gaskiya. Kuma yanzu kun san kaso 75 na abin da yake kashe aure shawarwarin ƙawaye ne. Shawarwarin ƙawaye ne. Dalili huɗu muka gano abin da yake kashe aure na gaggawa. Na farko, kallon fina-finan soyayya. Duk wacce take kallon fina-finan na aurenta baya quality. Saboda wancan ƙarya ne, ita kuma sai ta ɗauka ta sa shi a cikin real ɗin rayuwa. In kun ga an yi kuka a fim, kukan na ƙarya ne. In kun ga an yi dariya a fim, dariya ta ƙarya ce. In kun ga an ce ga miji da mata, duk na wasa ne. Komai a ciki wasa ne, ba na gaskiya. In wani kuka ga an wani rauni, shi ma raunin akwai ƙwararrun da suke sa alamar raunin. Ba na gaskiya ba ne, komai ba na gaskiya ba ne. Ke kuma zamanki da mijinki zama ne na gaskiya. To sai kika ɗauko ƙarya kika ce za ki kwafi gaskiya, rayuwar gaskiya daga ƙarya, kin ga ai ba za ta yi kyau ba. Na biyu abin da yake kashe aure, waɗannan littattafan da ake karantawa na soyayya wanda ake muku da rai dangin goro, da rai dangin alkaki, dangin wane ne, irin waɗannan abubuwan, tunda abu ne dama ba na gaskiya ba. Wata ce kawai ta shiga ɗaki ta rubuta tunaninta, ba wai real life aka ɗauko aka rubuta ba, tatsuniya ce. Ke kuma sai ki ɗauka wannan tatsuniyar da kika ji gaskiya ce, sai ki ɗauka ki ce wai yadda kika ji ana tatsuniya haka za ku rayu da mijinki akan tatsuniya. To sai kin ɗauko tatsuniya kin sa ta aikace, sai ki ga ba za ta aikatu ba. To wata daga nan sai ta ɗauka ai in dai ba za a yi rayuwa irin ta rai dangin goro ba, to ƙara kawai a yi rai dangin alkaki. Saboda haka sai ta balle aurenta ta kashe shi, kuma shikenan ta yi aikin banza, ta yi aikin wofi. To wannan shi ma yana cikin abin da yake kashe aure. To kun ga ashe kenan ya kamata mata su yi taka tsantsan, don haka aka ce san duniya yana cikin abin da yake kashe aure. Sannan tsananin rowa, idan mutum yana da tsananin rowa baya son wani ya samu wani abu, shi bai bayar ba, to in ya ganka da shi sai dinga yi maka hassada, ina ka samu. Sannan na huɗu, raunin imani. Idan mutum ba shi da imani da Allah, bai san Allah shi yake yin komai ba, Allah shi yake ba da komai, shi yake kwacewa a lokacin da ya ga dama ba, sai ciwon hassada ya kama shi. Sannan daga cikin abin da yake kawo hassada, wato zama guri ɗaya ko sana'a iri ɗaya Yanzu a ce kamar malamai, sai ku ga sun fi hasada tsakaninsu, 'yan kasuwa sun fi hasada tsakaninsu, 'yan siyasa sun fi hasada tsakaninsu, masu sana'a ɗaya da masu aiki iri ɗaya da 'yan gida ɗaya da maƙota da masu 'ya'yan abin nan, to sai ka ga a nan hasada ta fi samuwa, kuma a nan aka fi yinta da yawa. Sannan akwai wato son kai. Shi ma idan son kai yau mutum yawa, yana haifar masa da hasada. To menene babban musifar da hasada take jawo mutum? An ce mai hasada babban musifarsa shine yana faɗa da Allah ne. Domin Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya bawa mutum abin nan da ka gani. Kun ga ai kamar kissar Annabi Yusuf ne da 'yan uwansa. Kun ga kawai fa mafarki yayi, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. Sai babansa ya ce mai la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kada ka gaya musu kayi mafarki kaga tauraro 11 da wata da rana suna gaishe ka. In ka gaya musu za su fassara cewa tauraro da watan nan, taurarin nan 11 su ne, wata da ranan nan kuma kai ne, mahaifiya ka ce da ni. In suka ji haka za su kashe ka. To haka haka aka yi. Suka dinga yi wa Annabi Yusuf hasada, suka ce mun ga babanmu yana fifita shi a kanmu, babanmu ka ba mu aransa mu tafi da shi ya kiyo, ya je ya yi wasa. Ƙarshe suka zo suka yanka abu, suka ce kura ta cinye shi, suka jefa shi a rijiya, aka siyar da shi, ya zo gidan sarki ya zauna, ya tafi kurkuku, ya waye. Amma inda Allah ya ce zai kai shi nan fa sai da ya kai shi a ƙarshe. Shine Bahaushe wata hikima ya ce hasada ga mai rabo menene? Taki. Kamar yadda in kana sawa gona taki, kamar kana ƙara harzuka wato 'yan itace su yawa ne. To haka nan wanda Allah ya sa yana da rabo a rayuwarsa, in kana masa hassada kamar ƙara masa ci gaba kake, kuma ƙara masa ƙarfi kake a cikin harkar rayuwa. Saboda haka mai hassada yana faɗa da Allah ne. Sannan wato mai hassada ya yi kama da mushrikai. Mushrikan da suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai sun ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai su sun yadda Allah ya aiko annabi, amma dan me zai aiko musu yaro, ƙaninsu, ɗansu, jikansu? Wai da Allah ya yi shawara da su sai a ɗauki mutum ɗaya a Makka ko mutum ɗaya a Ɗa'if cikin manyan mutane, a ɗauki annabi daga ciki, amma ba za a aiko musu yaro ba. Me wannan? Hassada ce. Haka Yahudawa sun wa annabi hassada, suka ce da an aiko annabi a cikinsu da sun bi shi. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirina. Lokacin da abin da sun riga sun san shi, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Amma duk da haka ya hasuduna nasu alama atahum Allahu min fadlihi, suke wa annabi hasada. Sannan mai hasada wato soja ne daga cikin bataliyar shedan Iblis. Wa ya fara kafa hasada a duniya? Shine Iblis. Da aka ce a yi wa annabi Adam sujjada, sai ya ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Yace Allah na fi shi ai, ni kayi ni ne daga wuta, shi kayi shi daga tabo. Kun ga ashe kenan wanda yake hasada kamar ya shiga bataliyar Iblis ne yake goya masa baya. To sannan mai hasada baya tare da muminai, kullum imaninsa raguwa yake yi, kamar yadda wancan hadisin ya faɗa, ciwon da ya halakar da wanda suka gabace ku ya rarrafo cikin ku shine hasada. Sannan kuma mai hasada kullum a cikin azaba yake a duniya da lahira, domin ana ɗiban hasadarsa ana biyan mutane. Innal hasada ya akulul hasanat kama ya akulun narul hataba. Yadda wuta take cin katako da kirgi da kirare, haka nan wato hasada take cin wato abin nan ɗin mutum, take ci masa aiki mai kyau. To wani irin masifa kuma hasada take jawo mutum a rayuwarsa ta yau da gobe? Na farko dai mai hasada kullum a cikin ɓacin rai yake da damuwa, domin zai ga abubuwan ba canzawa suke ba, zai ta ganin ci gaba a rayuwar wasu. Sannan wato mai hasada yana jawo kansa bala'i ne. Sannan mai hasada kullum yana cikin zargi a wajen mutane, kuma kullum yana cikin ciwo da ɓacin rai. To me maganin hasada? Na farko, dogaro ga Allah. Saboda Allah ta'ala ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutum yana yawan karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai tsare shi daga sharrin masu hasada.
Haka wannan shine maganin hasada na farko, yawan zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Na biyu, tsoron Allah. Wanda yake jin tsoron Allah, Allah zai tsare shi daga hasada. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haisu la yahtasib wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Sannan na uku, neman tsari daga hasada. Ka dinga yawan karanta Suratul Falaki, wa min sharri hasidin idza hasada, da kuma addu'an nan da manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Ya Allah, ka tsare ni daga waɗannan mugayen masifofi guda huɗu. Na ƙarshe, shamatatil a'da, wato farin ciki da dariyan makiya. Kada Allah ya sa ka a yanayin da makiyanka zai yi dariya ya ji daɗi. Kun sa akwai wanda in ka faɗa musifa, to shi ta kai shi gaba. Zai je yana ba da labari kamar yana tausaya ma. Allah sarki, wance wallahi karyewa ta a kafa, tana yi tana dariya kuma. Allah sarki, wallahi wacce ce ta karye, wallahi ban so ta karye ba. Allah sarki, na ba wata karye ba, kuma keta ce kawai. To saboda haka, ko wance wallahi ta faɗi jaraba. Allah sarki, wance mijinta ne ya sake ta, sun rabu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sun rabu da miji, ta kwashe kayanta, dukan ta yi. Tana ta neman ƙarin labari don ta ƙara jin daɗi, ba wai don daɗin da take ji mai kyau ba. To wannan ita ma wato abin nan ne. To ka a nemi tsari daga wannan. Sannan na huɗu, kada ka dinga bawa wanda ka san yana maka hasada labarin ci gaba a rayuwarka. Kaka dinga gaya masa cewa ai na samu kaza, ai na samu ci gaba, ai na ma yi kaza. To sai ka ƙara ƙwanƙona shi, sai je ya ƙara sa ka a gaba. Sannan na biyar, ka kau da kai, kai ka kai wa kowa hasadar. Kaka damu da abin da kowa ya samu, ka damu da naka kawai. Sannan na shida, ka fuskanci Allah da ikhlasi. Sannan na bakwai, ka zama mai haƙuri. Na takwas, ka zama kana kyautatawa hatta wanda yake maka hasada ɗin. Sannan na tara, ka dinga yawan tuba daga zunubi, daga sharrin maƙiya. Sannan na 10, an ce shi ma mai hasada, idan an ga alamar cewa ya maka hasada ta kama ka, dan wani kawai idan hasada ta mai yawa baya neman tsari, sai a ga yana ramewa, yana bushewa. Don an tabbatar ga wanda yake masa hasada, a kamo wanda yake masa hasadan ya yi wanka, a zuba masa ruwan, sai ku ga ya warware daga hasadar. Kamar yadda ake wa wanda Malam Muhammad Nazifi zai mana bayani akan ainu, yadda ake yin sa. To shi ma mai hasada, shi ma ana sa shi ya wanka domin a tafi da wannan wato abin nan din. Sannan babban abin da yake kau da hasada shine tauhidi. Idan ka sa tauhidi a ranka, ka san Allah, cewa Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa, Allah ne mai ɗaukakawa, Allah ne mai ƙasƙantawa, Allah ne mai komai, ba wanda ya isa ya cutar da kai in ba Allah ne ya kaddara maka cutar ba. Don ka sa wannan a ranka, to za ka ba abin da ya same ka. Sannan kai ta aiki kawai, kai ta aiki. Kina da 'ya'ya ana musu hasada, tashi da daddare ki musu addu'o'i, ki tashi ki ɗora musu, ki koya musu ilimi, ki koya musu ladabi da tarbiyya. Ki dage, don ba a samun daraja da hutu, sai an sha wahala ake samun abin da ake buƙata. Saboda haka waɗannan su ne magunguna ko neman tsari daga hassada, da kuma abin da hassada ɗin take haifarwa ga mai yinta, da kuma abin da take haifarwa ga wanda ake masa, da hanyoyin da za a ba a kare duka a taƙaice, saboda lokaci ya riga ya ƙure. A nan zan tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗannan bayanai da malam ya mana a game da wannan muguwar cuta ta hassada, ya sanya su zama masu amfani a gare mu, domin mu san hanyar da za mu bi mu kauce mata. Amin summa amin. Kuma kamar yadda muka gabatar tun da farko cewa akwai babban malaminmu Dr. Nazifi Inuwa, wanda insha Allah shi kuma zai yi mana bayani na biyu akan kambun baka. Insha Allah zan sada ku da malam domin mu ji gudunmuwarsa dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i na.